Gaskiya ne, kuma ita muke yi.
Masu hamayya da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu suna ganin gwamnati ce da take taka rawa wajen ƙoƙarin binne 'yan hamayya ta kowane hali. An ga yadda gwamnatin ake zargin duk wanda ya shigo cikin tsarin APC za a rufe shi ko da ku akwai kashi a ƙugunsa. An ga kuma waɗanda suke adawa da gwamnatin ana wato yi musu barazana da hukumomi da suka shafi harkokin na masu batun harkokin yaƙi da Cin hanci da rashawa da makamantansu.
EFCC da makamantansu.
To ka san
Ba ka gani hakan ba ƙoƙarin karya demokuraɗiyyar Najeriya ba ce, sai dai a yi jam'iyya guda, ba za a bar sauran jam'iyyun su taka rawa su ma su nuna cewar eh sun shirya su yi ba?
Gaskiya ni ban goyi da bayan wannan abin da ake wa 'yan hamayya ba, ko in ce 'yan adawa. Ita siyasa idan babu adawa, gishirin siyasa yin adawa. Kuma idan su ba su yi aikin kirki ba APC, don me ba za a yi musu adawa ba? Sannan su kuma waɗanda ake musu barazana da EFCC da sauransu, idan babu kashi a gidansu, tsoron me za su nuna EFCC? EFCC ta rufe su, wani lokaci ta rubuta FR a kai su kotu, alƙali ya kai su kurkuku, to sai me kuma? Kurkukun nan ga ɗan siyasa ado ce.
Ado.
Ado sosai. Ni yanzu so nawa ina zuwa kurkuku? Tsoron me zan ji a kurkuku? Mutane za ka tarar iri na, wasu na fi su daraja, wasu sun fi ni daraja. Menene a kurkuku? Me abin tsoro a kurkuku? An kai ni, an kai ni, an kai ni, na fito, kuma duk akan harkar siyasa. Yadda nake gode Allah, ba taɓa kai ni akan harkar na ci amanar kuɗin wani ba, ko kuma an bani kuɗi in raba wa 'yan siyasa. Ƙarya ne, ba ni da wannan rekod ɗin. Sai dai kawai a ce an kama kwamanda a kan rigima, baya ganin girman mutane, baya ganin mutuncin mutane. Wani to su mutanen ai mutunci sayansa ake yi da baki. Me isa su ba za su sai mutunci sauran 'yan siyasar? To don haka irin su nake ragargaza, kuma ba zan fasa ragargaza su ba. Ko gobe sai na ragargaje su, sai dai in ba su yi abin ragargaza ba. An yi dan gado ne.
Kai ba ka tsoron cewar a dinga gurfanar da kai idan kai faɗi wani abu wanda zai iya zama maka barazana?
To ai na yi gado, na yi halacci. Ubana ya je kurkuku, ɗan NEPU ne, ni kuma ɗan PRP. Dan an ɗaure ni a kurkuku menene? An sha ɗaure ni, gwamnoni biyu duk sun kai ni kurkuku, Abba ya kai ni kurkuku, sannan kuma Ganduje ya kai ni kurkuku, kuma dai akan gaskiya ta. Amma saboda lokacin abin da nake faɗi baya musu daɗi, kuma yanzu zan ci gaba da faɗa akan gaskiya, akan demokuraɗiyya, ba tare da cin mutuncinsu ba, tare da magana ce ta siyasa. Wannan duk ya sai tsintsiya, wana ce wannan duk ya sai rariya, ya san cewa za ta
To amma duk da haka ɗin kenan, wato ita gwamnatin tarayya da kuma jam'iyyar APC ta dinga wato haddasa rigingimu daban-daban cikin jam'iyyu daban-daban. Misali PDP, an ga yadda Wike ya shaƙe ta, kuma an san cewar yana da goyon bayan gwamnatin tarayya.
Rashin iya
Ga jam'iyyar NNPP ita ma rigingimin cikin gida, ga jam'iyyar ADC ita ma ana zargin kuma kuna ƙoƙari ku shiga cikin ta.
Don rashin iya gogewa ne a siyasa. APC tana da matsoratan 'yan siyasa.
APC?
APC tawa tana da matsoratan 'yan siyasa. Don me ba za ku ba 'yan adawa ba? In ku kuna ai muna yin aikin gaskiya, muna yin abin da ida ce. Duk lokacin da ɗan hamayya izo yi magana, to za mu fito mai magana, wannan magana da ka faɗa ba daidai ba ce, a lokaci kaza mun yi kaza, a lokaci kaza mun yi kaza. Amma mai abin faɗa baya faɗa, sannan mai abin faɗa baya kama kame. Zancen banza ne, tsoro ne irin na siyasa. Kuma ba inda zai kai mu mu jama'iyyar APC, mu tsaya mu yi wa mutane aiki, mu tsaya mu ba mutane tsaro, mu tsaya mu ba mutane duk abin da ya cancanta.
Jam'iyyar ba ta yarda da manufofin da ta zo da su wani shi yasa take ƙoƙarin wajen ninke waɗanda ake ganin cewa za su iya zama wata barazana.
To daga ƙarshe kuma za ta zo tana da ta sani. So nawa ɗan hamayya aka sa su gaba kuma Allah ya zo ya ba su nasara. Yanzu ba gashe ba a Ghana, ba gwamnatin aka kayar ba. John Yahaya John Mahama ya zo ya kada mai gwamnati, ina ji ina gani. Wannan ba wani sabon abu ba ne. Sannan mu kanmu kuma a lokacin PDP, a lokacin wannan shugaban ƙasar Jonathan, ina kan mulkin mu ma muka zo muka karɓa, saboda mun ce ya gaza, ya yi kaza, ya yi kaza. To mu kuma yanzu dan an ce mun gaza a tsaro, mun gaza a menene, mun gaza a ba mutane Ruwan sha, mun gaza a ba su ilimi, mun gaza a menene dan yan hamayya sun faɗa. Idan mu muna da kunya, mun iya siyasa, mu haka muka faɗa wa PDP 2015 muka karɓa gwamnati.
Haka ba zai zama barazana ga APC ba misali, tunda ana wato masu hamayya suna cewa kun gaza gyara abin da ya kamata a gyara, kuma kun buge da masu hamayya da ku, hakan an sun ce kan iya kawo muku tarnaƙi a 2027 wai.
To ina ga maka, ka sani ta hamayya ba ta hana Allah ibada mulki. Kuma hamayya ba ta hana waɗanda suke da jan hali su yi hamayya ba. Ita hamayya a zuciya take, ƙarfin halin. Ka fahimta? Don haka Labarin zuci ne.
Wato labarin zuci ne yake fitowa.
Yanzu kamar irin su kwamanda za ka ce kasi hamayya. Gwamnatin mu fa muke mata hamayya abin da dai ba daidai ba ne, kuma in ta daidai ta fito ta gare ta mata ce ta yi daidai. Wannan shine magana ta gaskiya. Mun ga tafiyar akwai kurakurai, kuma duk inda rai yake da daɗi ba a bakin mai shi ba. Duk inda muke cewa su gyara, su gyara, su gyara, mu fa haka fankan fayo ne mu a siyasa. Su suke da mulki, su suke ba da doka ta tabbata. Mu kuma 'yan anshin shata ne. Kaga kenan ai 'yan karkaɗe musu ƙura da take jikinsu wacce ba su gani ba muke yi domin su gyara zaman, domin su gyara siyasar, domin su ɗauki matakin da gobe za su komo.
To amma in ka
Wannan shawarar da muke ba su kenan, ana ba ma ba su shawara akan manakin su. Kaza ba ta taka ɗanta don ta wulaƙanta shi, sai dai don ta koya masa zaman duniya.